Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ministan harkokin cikin gidan Ukraine na daga cikin mutane akalla 14 da suka halaka bayan wani jirgin helikwafta da suke ciki ya yi haɗari a kusa da wata makarantar renon ƙananan yara da ke wajen birnin Kiev. Wani binciken BBC ya gano cewar jam'iyyun siyasa a Najeriya na biyan fitattun masu amfani da shafukan sada zumunta makudan kuɗaɗe a ɓoye domin yaɗa labaran ƙarya akan abokan hamayyarsu gabanin babban zaɓen ƙasar da za a yi a watan gobe. Ministan harkokin cikin gidan Ukraine na ɗaya daga cikin mutane akalla 14 da suka halaka bayan wani jirgin helikwafta da suke ciki ya faɗi a wani yanki da ke wajen Kiev, babban birnin ƙasar. Helikwaftan ya rikito ne a kusa da wata makarantar renon ƙananan yara, kuma an tabbatar da mutuwar yara huɗu. Wasu ƙarin mutane 25 kuma na kwance a asibiti suna karɓar magani. An yi imanin cewar helikwaftan ya yi haɗari ne yayin da ake fama da rashin kyawun yanayi. Ga dai Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Wani jirgin helikwafta na sassafe ya yi haɗari, lamarin da ya gigita 'yan ƙasar Ukraine. Jirgin Super Puma, wanda aka yi imanin cewa Faransa ce ta ƙera shi, na ɗauke ne da ministan harkokin cikin gida da wasu manyan jami'an gwamnati. Ya rikito ne a bayan wata makarantar renon yara.
Na tambayi abokina abin da ya faru, kuma ya ce min wani abu ne ya faɗo kan makarantar yara. Sai ya shiga kai ɗauki, ya fito da yara uku masu shekara 6 da 7 daga wajen.
Он меня повел, моя собачка повела меня туда.
Muna cikin tahiya sai muka ji wata ƙara. A lokacin mun ga wuta tana tashi, wani jirgin helikwafta kuma yana ta wuntsulawa, sai na ƙame.
Такой шум был.
Binciken farko dai bai bayyana wata alama da ke nuna ana harbo jirgin ba. Ya dai yi ƙasa-ƙasa a cikin yanayi na hazo a kan hanyarsa ta zuwa garin Kharkiv. Jirgin ayyukan gaggawa ne na gwamnati. An bayyana mutuwar irin waɗannan manyan jami'an gwamnati a cikin jirgin a matsayin wani bala'i da ya shafi ƙasa.
Very patriotic guy, do it a lot of things for Ukraine.
Mutum ne mai kishin ƙasa sosai, yana yin abubuwa da dama ga Ukraine da kuma kawo sauyi a ɓangaren 'yan sanda. Wani babban bala'i ne ga Ukraine da iyalinsa.
Big tragedy for Ukraine, for his family.
Ana yawan ganin Denis Monastyrsky a wurare irin wannan. Yana dudduba irin ta'adin da aka samu bayan harin makami mai linzami na Rasha. Aboki ne sosai ga shugaban ƙasa, kuma shugabannin ƙasashen yamma da dama sun san shi sosai, suna ta aiko da saƙonninsu na ta'aziyya. Duk da wannan koma baya da aka samu, ba lalle ba ne wannan ya karya lagon yaƙin da Ukraine ke yi. Ƙasar dai ta mai da hankali wajen jajircewa hare-haren makaman linzami na Rasha da kuma shirye-shiryen wasu artabin da ɓangarorin biyu za su yi a nan gaba.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rundunar sojin Burkina Faso ta yi kira ga kamfanonin ƙasar da su taimaka da manyan motoci domin kai kayan abinci zuwa yankunan da masu fafutuka suka killace. Kusan kashi 10 cikin 100 na al'ummar ƙasar dai sun bar mahallinsu saboda ta da ƙayar bayan da masu fafutukar suka shafe shekaru 7 suna yi, kuma fiye da kashi 1 cikin 3 na ƙasar baya ƙarƙashin ikon gwamnati. Sakatariyar Baitulmanin Amurka Janet Yellen ta da mataimakin Firaministan China Liu He suna taro a wani yunkuri na kyautata dangantakar da ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu. Ms. Yellen dai ta ce bai kamata ba a ce gogayya tsakanin ƙasashen biyu, waɗanda su ne suka fi ƙarfin tattalin arziki a duniya, ta haddasa fitina. Yayin da Mr. Liu ya ce a shirye China take ta shiga tattaunawa mai zurfi da Amurka. Wata Bafaranshiya mai yi wa coci hidima, wadda a hukumance ita ce mutum mafi tsufa a duniya, ta rasu tana da shekaru 118. Lucile Randon ta fara yi wa coci hidima ne a 1944, tana da shekaru 40 a lokacin, kuma ana kiranta da sunan Sister Andre. Wani kakakinta ya ce ta rasu ne a cikin bacci a wani gidan kula da tsofaffi da ke birnin Toulon.
Wani binciken BBC ya gano cewar jam'iyyun siyasa a Najeriya na biyan makudan kudade a ɓoye ga masu ƙarfin faɗa a ji a kafofin sada zumunta domin yaɗa labaran ƙarya akan abokan hamayyarsu a gabanin babban zaɓen da za a yi a ƙasar a watan gobe. Yayin da miliyoyin 'yan Najeriya ke ƙoƙarin yanke shawara akan ɗan takarar da za su jefa wa ƙuri'unsu, suna fuskantar labarai marasa tushe a shafukan sada zumuntar. Fauziya Kabir Tukur ta sashen BBC mai yaƙi da labaran ƙarya ta aiko mana da wannan rahoton.
Akalla 'yan Najeriya miliyan 80 ne ke amfani da intanet, don haka shafukan sada zumunta na taka muhimmiyar rawa kan batutuwan siyasa a ƙasar. Kusan a iya cewa shafin Twitter shine shafin da ya fi tasiri a fagen siyasa. Mun tattauna da wasu masu kwarmata bayanan sirri da ke aiki da jam'iyyun siyasa a Najeriya, kuma sun bayyana mana cewa ana biyan masu faɗa a ji a shafukan sada zumunta don su yaɗa labaran ƙaryar da suka shafi 'yan siyasa da gangan. Mun sauya sunayensu.
Muna buɗe sabbin shafukan sada zumunta musamman don hayar mutane, mutanen da suke da faɗa a ji, ba lallai ma sai sun kasance masu muhawara kan siyasa ba.
We have paid an influencer up to 20 million naira for delivering a certain result.
Mun taɓa biyan wani mai faɗa a ji Naira miliyan 20 dalilin wani aiki da ya yi mana.
Mun tambayi masu kwarmatan biyu a lokuta daban-daban kuma sun tabbatar mana da wannan adadi na kuɗi. Dokokin Najeriya ba su hana jam'iyyun siyasa hayar masu faɗa aji na shafukan sada zumunta ba, amma yaɗa labaran ƙarya ya saɓa wa dokar ƙasa da dokokin kamfanin Twitter. Majiyoyinmu sun bayyana mana cewa al'amarin ya ƙazanta.
We use images that may not even be relevant to the story we're trying to spin.
Muna amfani da hotunan da ba su da alaƙa da labarin da muka wallafa.
We can take pictures from East Africa in the 90s, in war zones, for example, and attach it to how my ethnic group is being killed.
Muna iya amfani da hotunan da aka ɗauka a can gabashin Afirka a shekarun 1990 lokacin yaƙi, sai mu haɗa da wani saƙo mu ce ai a Najeriya abin ya faru, ana kashe 'yan ƙabilarmu.
Mun tabbatar da ɗaruruwan labaran ƙarya da suka danganci siyasa a shafin Twitter. A watan Yulin da ya gabata ne wasu masu faɗa a ji a shafukan sada zumunta suka yaɗa hoton wani mutum da suka ce ɗa ne ga Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa. Yana tsaye akan tutar Najeriya a wurin wata zanga-zanga ta nuna goyon baya ga ƙungiyar 'yan aware ta IPOB. Sai dai mutumin da ke kan hoton ba ɗan Peter Obi ba ne. Duk da haka, an ci gaba da yaɗa labaran ƙarya na siyasa kamar wutar daji, inda aka riƙa alakanta ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da 'yan ƙungiyar Boko Haram. Mun yi amfani da shafin Google wajen gano cewa hoton da aka yada mai ɗauke da Kashim Shettima yana cin abinci da wasu maza ya fara bayyana ne a shekarar 2017. Kuma mutanen da yake cin abincin da su ba 'yan Boko Haram ba ne, Fulani ne da Shettima ya sa 'ya'yansa a makarantar Boko. Masana sun ce yada labaran ƙarya babban ƙalubale ne ga demokradiyya.
Is a form of electoral interference because at the end of every
Wannan wani nau'i ne na yin kutse a harkar zaɓen, saboda a ƙarshen kowane zaɓen mutane ba sa iya tantance gaskiya da ƙarya.
it is very fact from fiction.
Mun kai ƙarar wasu saƙonni ga Twitter, kuma kamfanin ya goge wasu shafukan da ke yada labaran ƙarya. Sannan ya ce ya mayar da hankali wajen kare muhawarorin siyasa daga kutse da ake yi a shafin. Haka kuma ya ce a shirye yake ya yi yaƙi da yada labaran ƙarya. Sai dai yayin da 'yan Najeriya ke shirin kaɗa ƙuri'a a watan gobe, ba su da tabbas kan sahihancin labaran da suke cin karo da su a shafukan sada zumunta.
To a filin wasanni kuma, a gasar Premier ta nan Ingila yanzu haka ana fafatawa tsakanin Manchester United da Crystal Palace. Kawo yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. Hakan na zuwa ne yayin da kamfanin Ineos na attajirin nan ɗan Birtaniya Jim Ratcliffe ya bi sahun masu sha'awar sayan kulob ɗin na Manchester United. A cikin watan Nuwamba ne masu kulob ɗin iyalan Glazer na Amurka suka bayyana aniyarsu ta sayar da kulob ɗin. A ci gaba da gasar cin kofin ƙasashen Afirka ta CHAN da ake a Algeria kuma, ɗazu Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Ivory Coast sun tashi babu wanda ya ci ƙwallo. Yanzu haka kuma an dawo daga hutun rabin lokaci tsakanin Uganda da Senegal a rukunin B. Uganda dai na da ci ɗaya, Senegal kuma na nema. Gasar ta CHAN dai tana haɗa 'yan wasan da ke taka leda ne a gida. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Alhaji Jauro Kulibali nake cewa mu kwana lahiya daga nan London.